Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 17. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda Anwar yake cewa dama ashe har yanzu ana samun jahilan sarakuna waɗanda ba sa kishin addininsu, sai dai su dinga da'awar musulunci a baki amma babu a zuciya. Shi yasa musulunci bai yi umarnin mace ta yi sarauta ba, domin za a dinga samun saɓanin shari'a. Yanzu ina amfanin mutum yana sallama waɗansu wawaye su zo su yana sallah waɗansu wawaye su zo su tsaya a gabansa saboda taƙamar ƙarfi ko mulki. Amma ba dan ina da tausayi ba, da na nuna musu ƙarshensu. Ta ce, bawan Allah, ka yi laifi, amma yanzu ka zo kana faɗan da babu hujja maimakon ka nemi afuwa. Ya yi murmushi ya ce, ai neman afuwa gare ki kuskure ne a gare ni kuma faɗuwa ce, domin da macen da take zaman gidan aure da waɗannan jama'ar taki ba su da bambanci a wajena. Ke kuma da mulkinki gara mulkin tsuntsaye, tunda har mutum zai yi miki sallama a matsayinki na musulma, amma saboda kina halin fushi ki ƙi amsa masa saboda an baki sarautar duniya. To ki sani na wuce alƙaryu da manyan ƙasashe da aljanu suke zuwa su ƙwace musu ƙasa su bautar da mutanen garin, balle ku wanda idan na fusata na tabbata duk jarumin da ke gabanki sai na ƙare shi. Yanzu ni na fito ne daga can gabashin duniya inda baki da labarinsa yau. Na ga abubuwan ban mamaki da tausayi da abin takaici. Na yi yaƙi bisa hanyata da manya-manyan aljanu, domin kayan faɗana ba na yaƙi da mutane ba ne. Idan zan yi faɗa da mutane sai dai in cire ɗamarata in buge su da ita. Abin da ya hana ni in taɓa jama'arki kuwa, na biyo ta ƙasar Sarki Nurul Kamari, daga nan na gangaro tafiya wata 3 na riski ƙasar da yayanki yake mulki. Domin lokacin da za mu rabu ya yi min kyautar baka da kibau, kana ya yi min wasiya da cewar idan na zo nan kada ko da an taɓa ni kada in kula ko in wuce wata in wuce. Wato ni kuma na ga ya dace in tsaya mu gaisa da ke saboda tabbatar da danƙon zumunci. Sai aka kai ni ɗakin tsuntsaye aka sauke ni. Abin ya ban takaici, na ga ya fi kyau in haƙura da kwana a ciki. Na sanya doki na na fita bayan gari na kwana, domin yin hakan zai fi alheri a gare ni. Daga nan ya nuna mata zoben nan na Sanawiyatul Azamanati. Ko da ganin wannan zobe sai sarauniyar ta yi tsam, ta miƙe tsaye tana murmushin hawaye na zuba a idonta. Ta sauka daga kan kujerarta ta ce ya zauna. Ya yi murmushi ya ce, ba neman mulki ne ya rabo ni da gida ba. Na ƙetare kujeru da gadajen sarakuna masu girman daraja da ɗaukaka, amma ban zauna ba. Da mulkin zan yi da tuni ba na nan. Nan da nan ta sa aka kai shi wata farfajiya inda take hutawa, aka ajiye shi, aka kawo masa abin karin kumallo. Daga nan Anwar sai ya ji yana son ta da aure, amma babu hali domin abin da ke gabansa. Anwar ya yi nufin kama hanya a ranar nan, amma saboda son da yake yi mata sai ya bari sai da ya kwana 3. A duk cikin kwanakin nan ba shi da abokin hira sai ita. Da lokacin tafiyarsa ya yi sai ya faɗa cewa shi fa gobe yake son zai ci gaba da tafiya. Ranta ya ɓaci domin ta san hanyar ba ta da kyau. Ta yi ƙoƙarin hana shi, amma ina, ba ta samu ikon akan hakan ba. Anwar yana son ya bayyana mata abin da ke zuciyarsa kuma yana jin kunya. Da dare sai ya daure lokacin da aka kawo masa abinci, sai ya ajiye ya ƙi ci, yana zaune yana jiran zuwanta, abinka da sha'anin yara. Sa'ad da ya ji tafiyarta sai ya rasa abin da zai yi. Da ta zo ta zauna ta ga alamar bai ci ba, ta tambaye shi dalilin da ya hana shi ci. Ya yi murmushi ya ce, yau da ita ce rana ta ƙarshe da za mu yi sallama, shi yasa na ga ya dace a ce mun ci abinci tare. Sarauniya ta yi murmushin kunya ta kama ta, ta kasa cewa komai kuma ta kasa cin abinci. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Anwar ya ga gashin kanta har ya wuce gadon bayanta, ya sake kiɗimewa. Idan ta yi murmushi sai ya ga jerin haƙwaranta kamar ita ta yi wa kanta. Tunaninsa ya canza, hankalinsa ya birkita. Nan da nan ya ji baya sha'awar cin komai, ya ma manta da wani abinci. Ta daure ta ce, Anwar, ya kamata ka ci abincinka domin ni na ci nawa, kada ka kwana da yunwa. Shi dai bai ce uffan ba. Daga nan ta fuskanci haƙiƙa yana son ta. Nan sai ta fara murna saboda ta san tafiyar nan ba za a yi ta ba. Anwar ya ce ba zai iya cin abincin ba har sai ta fara ci. Saboda tana son ya ci, sai ta sa hannu ta ɗauko wata waina da zuma za ta kai bakinta, sai ya sa hannunsa ya riƙe mata hannu. Saboda kunya ta kasa janye hannunta. Shi.
Kuma ya jawo hannunta ya sa baki ya gutsura, ta sa mayafi ta rufe fuskarta. Allah kaɗai ya san irin farin cikin da Anwar yake yi a wannan lokaci. Daga nan ta tashi ta shiga cikin gida ta bar shi a zaune. Allah sarki soyayya ta riske Anwar, gashi ba uwa ba uba a kusa, balle a kai musu kuka. Sai ta zauna a ɗaki ta kirawo wata baiwarta ta kusa da ita ana kiranta Nahira. Ta bayyana mata irin halin da take ciki, amma babban abin bakin cikin gashi ya ce gobe zai tafi. Nahira ta ce ina zai tafi? Sarauniya Hadiyatu ta ce har yanzu ban san dalilin da ya rabo shi da gida ba, amma na bar shi yana cin abinci kuma yanzu ina jin kunyar komawa wajensa. Nahira ta ce Allah ya baki nasara, ai ba abin kunya bane idan kin koma, dama ai ke ce abokiyar hirarsa. Shawarar da zan bayar a nan ita ce duk yadda za a yi kada ki bari ya bar garin nan baki aure shi ba. Gobe idan Allah ya kai mu ki aika can ƙasar Manshar a shaidawa wanki cewa baƙon da ya baro ƙasar bayan wata 2 ya ce yana son ki kuma ke ma kin amince, kin ga sai ya aika can ƙasar Najjar a shaidawa mahaifinku don ya sani tunda abin duk na gida ne. Yanzu kawai sai ki daure ki koma gare shi domin ki taya shi shira. Nan ta amince ta yi godiya ta gama shira ta sallame ta. Ita kuma ta tashi ta canza kaya ta fesa turare mai ƙamshi, kana ta fito da ta kusa zuwa inda yake, sai ta dakata a jikin wata fulawa ta kasa ƙarasawa. Anwar da yake zaune sai ya ji ƙamshin turare yana bugunsa, ya duba bai ga alamar mutum ba sai ya yi murmushi, ita kuma tana tsaye tana kallonsa tana murmushi. Daga nan ta dai daure ta fito tana tafiya irin ta masu mulki kamar mai jin tausayin ƙasa, kanta a sunkuye, ta yi lulluɓin mayafinta na jan ƙasa, ta zo ta durƙusa a gabansa. Anwar ya ce Allah baki nasara ranki ya daɗe, a haƙiƙanin gaskiya sonki da ƙaunarki sun afku a cikin zuciyata. Na tsinci kaina a wani hali wanda nan gaba kaɗan zai zama min abin da na sani matuƙar ban riski abin nufina ba. Wannan dare shine na farkon ganinki a gare ni dangane da haɗuwar jini, kuma shine na ƙarshe a gare ni dangane da rabuwarmu. Na riga na alƙawarin yau ne ranar ƙarshen zamana a wannan mani'imciyar alƙarya taku. Kash mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.